Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin NGT Interview TV. Kamar yadda dai kuke gani, halau muna tare da babban baƙonmu, wato Hassan Alhaji Sule Yaroro, sarkin yaƙin Sardaunan Bade, sannan ciyaman na Yobe South. Ciyaman, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Kamar har kullum, yau ma ga ka a gidan TV na NGT Interview TV tare da wani saƙo da zaka zayyana mana shi a yanzu. Ko za mu iya sanin wani saƙo kake ɗauke da shi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A har kullum ni ne naku Hassan Alhaji Sule Yaroro, sarkin yaƙin Sardaunan Bade, a chairman na Yobe South Zombi Cell Youth Forum Unity Jarin Kowa. Na zo gidan wannan TV ne saboda wasu 'yan dalilai wanda nake so na bayyana wa gwamnatin jihar Yobe don ta farga da wani abun da in ba a duba shi ba zai iya kawo problem a nan gaba.
Na'am. A taƙaice dai akwai wasu matsaloli da kake so ka isar ma saƙo a gwamnatin Yobe ta fahimce su, matsaloli ne. To a taƙaice muna so ka bayyana mana waɗannan irin ƙorafin da kake so a yanzu ka miƙa saƙonka.
Eh, wannan matsaloli din ba komai ba ne. Shi harkan siyasa, lokacin da wasu suka taimake ka a neman zaɓe, so idan har aka samu aka kai gaci aka ci wannan zaɓe din, so ya kamata ka waiwayo waɗanda suka baka gudumawa a lokacin wannan zaɓe din.
Wannan
So alhamdulillah, mu mun sani gwamnan mu na Yobe Mai Mala Buni gwamna ne mai alkhairi, kuma ba a taɓa yin gwamna a jihar Yobe gwamnan da hannunsa a buɗe ya bai wa kowa dama Yake da alkhairai kuma ya taimaki mutane irin Mai Mala Buni ba.
yake da alkhairi.
So amma sai dai akwai wani abun da ake cewa idan dambu yayi yawa baya jin mai.
Baya jin mai.
So a nan Zombi muna da ubannin siyasa ko wasu manyan mutane wanda sun taimaki gwamnatin nan sosai, irin su babanmu Dr. Chilariye, tsohon chairman party na APC, wanda wannan mutumin a cikin tarihin jihar Yobe ba a taɓa wani chairman party wanda ya bada gudumawa a jam'iyyar irinsa ba.
A jam'iyyar APC.
A jam'iyyar APC ba.
Na'am, tare da kuma tafiyar ita gwamnatin da take ci a yanzu kenan.
Insha Allah. Ita gwamnatin da take a yanzu ya bata gudumawa sosai wanda har aka yi a cikin abin da ake so.
Aka
So amma sai muke tunanin cewa a yanzu ne gwamnati ya kamata ta taimake shi.
Ta taimake su.
Wannan bawan Allah ta taimake shi, matsayin tun da aka kafa gwamnati ba wani abin da muka gani a zahirance a ce wannan an taimake shi. Ba shi kadai ba ne, akwai irin su a Muhammad Adamu Chalin No. Wannan bawan Allah ya ba da gudumawa sosai a gwamnatin Mai Mala, wanda gwamnatin Mai Mala ma ta masa wasu alkawarura da ya kamata ta masa, amma kuma har yanzu shiru. Akwai irin honorable irin su Sa'idu Mai Kifi, ga babban uban tafiya, ubanmu Bakura Lauya, wanda waɗannan dattijai ne kuma mutane wanda sun ba da gudumawa a tafiyar Mai Mala, wanda a yanzu mutanen da suke kasansu suna tunanin cewa akwai wani abin da gwamnati ta musu, su suna ga su ne ba su ba su ba. Mutanen kasan su kenan suna kamar gwamnati ta So sai na tunanin waɗannan mutanen kuma idan gwamnati ta taimake su da wani abu, so ba za su rufe ba, saboda su kullum dama al'umma ne, gidansu a buɗe yake, gidan al'umma ne.
Mutanen ƙasansu. ba za su rufe
So mu mun sani gwamnan mu gwamna ne mai alkhairi, amma sai dai akwai wasu mutanen da suke gindin gwamna waɗanda wasu na ce wasu wasu suna ba bakere akan wannan ɗin gwamna a cikin tafiyar da gwamna ke, waɗanda su suna hana alkhairi.
wasu Yanzu misali, kana ganin cewar kamar gwamnati kai tsaye za a iya cewa ta yi alkhairi wa waɗannan mutanen da ka irgo, amma kuma wasu sun yi shamaki sun katange. Shin kana ganin kai tsaye za mu iya cewa ba zai yiwu a ce gwamnati ko kuma a ce gwamna Mai Mala ya kyautata wa waɗannan mutanen ba tare da katanga a tsakaninsu ba, kamar girman su mutane sun gana suna ganin cewar sun kai a taimake su ba tare da wani ɗan tsakiya ba wanda zai iya yi musu katanga?
Wannan maganan da kai ɗan jarida akwai haske a ciki, amma sai dai idan aka ce za a taimaki mutane, muddin da yake gwamna abin ya masa yawa, zai iya wakilci wasu.
Za a iya.
So ni kuma a tunana da gwamna, ko a yadda nake ganin gwamna a matsayinsa na mai adalci, kuma da ganin cewa yana son ci gaban mutane da kuma wanda suka taimake shi na ga yana taimakon su, zai iya wakiltan wane, ina son ganin wane ko ina so a yi kaza a wane. To sai kaga irin wa'annan din, sai ga wasu wanda ba sa so dan a zo a taimake su din sai su daƙile irin wa'annan abubuwan, kuma suna nan da yawa.
Kai tsaye dai kana da yakinin tabbas gwamna ya taimake su, saƙon ne bai iso ba.
Ni gaskiya a yaƙin da nake da gwamna, ganin na san gwamna mai adalci ne, ya taimake su, sai ni a nawa tunanin kenan.
A naka
A nawa tunanin kenan. Amma har yanzu ba a ga wani abu na ci gaba su da aka musu a jam'iyyance a yanzu ba, wanda mutumin da nake gaya ma ɗin nan, yaƙin zaɓe da ya yi a gwamnati.
Yakin zaɓe ne wanda gwamna ya sani, wanda duk mutanen da na ɗigo ma ɗin nan, irin su Muhammad Adamu Chalino, wanda decampist ne na NPC, aka je aka sa wannan ɗinsu ANPP, aka je aka yi decampist ɗinsu a cikin Gama House, wanda da irin su Sa'idu Mai Kifi, wanda ya tashi takarar reps, wayannan duk decampist ne. An je kuma an wanke su, an zo kuma an musu alkawura, wanda har yanzu mutanen suna kamar an taimake su, ba gwamnatance kuma wanda ba wanda aka taimake su.
Amma kana ganin tsammani ana ba a kafa hujja da tsammani, mutane suka ce, wadda kake yi magana kamar cewar eh, an taimake su a tsammaninka. Wasu idan suka tashi yin alƙalanci, duk abin da ba tabbas bane ba a alƙalanci da shi. Yaya tsammani zai iya gamsar da mutane ya zama cikakken dalilin cewar ba a taimake su?
Ni ganin kyautatawa da na yi wa gwamna Mai Mala Buni, wanda gwamna ne gaskiya, wanda a baya na gaya maka gwamna ne mai adalci. Gwamna ne wanda idan ya sa wakilai su masa abu, so ya riga da ya kaddamar ne.
Ya kaddamar.
Kuma ya san cewa wa'annan wakilan a ganin su ba za su masa wani abu ba.
Ba za su masa.
So akan iya samun wannan matsalar daga wajen wakilai. Wasu wakilan ana iya samun irin wa'annan matsalolin.
wasu
Wanda mutanen da kake magana ba a yanke hukunci da abin da ido bai gani ba, sai su kuma mutanen da muna kyautata musu zaton idan wani abu na alkhairi ya shigo gurin su, ko da irin su appointment, wani abin taimako ko kwangila, za mu gani a jikinsu, za mu gani kuma a al'amuransu, za mu gani kuma a walwalansu, wanda kuma har yanzu ba mu ga wannan tabbacin ba. Da wannan ne nake ba da assuring akan cewa gwamna din shi akwai abin da na sani cewa a wa'annan mutane din yakan iya tunawa wani lokaci sun mar wani abu, kuma ya ɗauko wani wanda ya kamata wakilce su, ya wakilce shi a kansu, kuma a samu matsala. Wanda shi kuma yana tunanin Yawa, ina tunatar da gwamna wa'annan mutanen al'ummansu suna koke-koke a kansu.
tunatar da gwamnati.
So wanda gwamnati ne ya kamata ta yi waiwaye akan wa'annan mutanen, irin gudunmawar da suka bayar aka ci wannan zaɓe din. A yanzu ire-iren su Dr. Chilare ya kamata, ai ba ya kamata ba ne ma, wajibi ne ma ya kamata a gwamnatance ma a taimaki Chilare. Irin su Bardan Fika ya kamata ma a taimake su. Ka gani? So irin su shi Muhammad Adamu Chalo ne ya kamata a taimake su. Irin kuma shi Sa'idu Mai Kifi ne ya kamata a taimake su. Saboda mutanen da suke da shi suna ganin cewa ai sun je da su Gama House an musu alkawari, suna kamar sun karɓa ko ba su karɓa ba. So da wannan nake roƙon mai girma gwamnan mu na Yobe, Excellency Mai Mala Buni, da a duba al'amarin waɗannan mutanen a taimake su, saboda gaba duk wani abin da shi ma ya kawo za a yi, ba su da wani haufi, za su mara mar baya dan a yi shi.
Wannan gaskiya.
So wannan shine takaitaccen sako na da nake so isa wajen mai girma gwamna, wanda mu gwamnan Yobe ba za mu goyi bayan a zagi gwamna ba. Kuma ba za mu goyi bayan a ci mutuncin gwamnan mu Mai Mala Buni ba. Kuma mu ɗan APC ne. Duk da mu ubanmu yana mana gargaɗi game da wani irin zage-zage ko wani kaza kaza haka haka, mu ba ma zagin kowa. Mu muna faɗan abin da muka gani, in ya cancanta ne a yi son faɗa kawai. Eh, ba wai muna siyasa don mu kushe wani ko don mu ci mutuncin wani bane, a ba haka bane. Wannan gyaran jihar mu ne gaba ɗaya. Idan dan na tunatar da gwamna a matsayina na ɗan mai ƙaramin ilimi, idan gaskiya ne gwamna ya karɓa, falillahi alhamdu, na amfani al'umma da shi. To a matsayin ɗan ƙarami kuma in ina da wannan tunani, ya kamata in isar da wannan sako din. In Allah ya taimaki kuma mutane ko Allah ya taimake mu gaba ɗaya, in an yi asib da wannan zai taimaki mutane ne da yawa, ba ni kaɗai ba. Dan ba wai ni kaina nake ba.
To masu kallo, dududu a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da Hassan Alhaji Sule Yaroro. Kun ji kira da ya yi ga gwamnati da lura da wasu mutanen da an yi yaƙi tare da su, kuma har yanzu ba a ga wani canji ko kuma ba a ga wani taimako a gurinsu ba. Mu kasance da ku a cikin shirin namu na gaba tare da NGT Interview TV. Wassalamu alaikum.